Sha'anin aure, shin akwai shekarun da aka ƙayyade wa 'ya mace sai ta cika wannan shekarun za a aurar da ita, ko kuma a'a, ana iya aurar da ita a kowane lokacin da aka ga dama?
Wannan addinin nan namu, annabi aka aiko shi da shi, shine zai yi bayanin addinin da maganarsa da aikinsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da shekara 25 ya auri mace mai shekara 40.
Allahu akbar.
Daga nan mai ƙananan shekaru ya auri mace mai yawan shekaru.
Shekaru, na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da shekara 51 ya auri yarinya mai shekara 6.
Allahu akbar.
Da ta ƙara shekara 3 ta zama shekara 9 aka kai ta ɗakin miji. Saboda haka kaji yadda musulunci na koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu iyakan cewa sai shekara 18, wannan na turawa ne.
Masha Allah.
Shai tambaya ta gaba game da wato yanzu haka a yau daren nan da muke, wato waɗansu kafofin yaɗa labarai na yaɗa waɗansu rahotanni da ke nuna cewa gobe 21 ga watan Disamba na shekara ta 2012 ranar za ta kasancewa ranar tashin alkiyama. A ce eh, gobe 21 ga wannan watan. Ko mai musulunci ya ce game da batun tashin alkiyama, kuma wata fasara kuke ma waɗannan masu waɗannan ya labarai?
Gobe tashin kiyama juma'a ne.
Na'am.
Juma'a ne ran da za a tashi kiyama, ma ba juma'ar gobe ba.
Na'am.
Domin Allah ce la ta'tikum illa bagta yas'alunaka anis sa'a qul inna ilmuha indallah. Suna tambayan ka labarin tashin kiyama ya Rasulullah, kace Allah ne ya san ranar da za a tashi kiyama, amma ba za ta zo muku sai a cikin fuja, rashin sani. Saboda haka ba wanda ya san ranar da za a tashi kiyama balle ya ba da notice juma'a rana kaza za a yi tashin kiyama. To yana ya kawo abin da musulunci bai kawo ba. Ba wanda ya san ranar da za a tashi kiyama sai Allah, sai annabin da aka sanar da shi, amma kuma ba a yi masa izinin sanarwa wani ba.
Na'am. Amma akwai alamu haka wanda a yau za a yi cewa shi musulmi ya kamata ya kwana da karo.
Ya ba eh?
Sannan za a yi cewa yanzu yau akwai musulmi ya kamata ya kwana da karo, wato kamar lokaci za a yi cewa akwai alamu yau.
Akwai.